Sa wani abin tausayin yadda ki zuciyarka kawai sai ka ji hawaye yana zuba. Saurayi ne malam, aka yi soyayya, aka buga soyayya, aka yi hotunan kafin aure, aka yi hotunan bayan aure, aka buga walima, aka haɗu, aka yi ɗinki kala-kala, aka je aka yi jere, amarya ta tare, an ɗaura aure ta tare, an gama komai. Malam, an yi ƙunshi, an yi dilka, an yi halawa, an yi kurkur, an yi komai. Samari sun shirya shi, an yi hotuna, an yi komai malam. An ɗauke shi za a tafi wajen amarya sai hatsari ya mutu. Za a tafi ɗakin amarya malam, sai hatsari ya mutu. Malam, abin farin ciki sai ya juya. Da ana murna sai aka koma kuka. To ni da aka bugo ake mun fatawan, ni ma sai da ne hawaye. Hakar makalla na ji ana kuka, na ce me ya faru? Aka ce ango ne gashi an kai amarya, an gama biki, duk abin da ka suna na angwanci da gata an yi, an ɗauke shi za ta fi ɗakin amarya sai aka yi hatsari ya rasu. Yanzu ya matsayin wannan amaryar da ko tarewa ba a yi ba? Shin za ta yi takaba kuma za a ba ta gado? Na ce ƙwarai, ta ci gaba da zama a ɗakin amarcin nan sai ta yi wata 4 da kwana 10, domin azwajan Allah ya ce. Kaga ita ma ai mata ce ko, duk da ba a tare da ita ba, amma tana ƙarƙashin azwajan. Ka wannan ango abin tausayi ne aka ramaka. Amaryar ma ko? Angon ya fi abin tausayi aka ramaka. Tunda shi ai tafiya yi, ita ko da ta gama takaban nan sai ta samu wani sabon angon. Ta yiwa ma ta aure shi ta ji cewa ma ƙara ma shi da wancan ɗin ya yi gaba. To kun ga akwai abin tausayi dai a cikin duka biyun gaskiya, a tausaya angon nan, a tausaya amaryan nan. An gama komai, an gama angwanci, kuma sai ta yi wata 4 da kwana 10 nan. Ita ce abin da a cikin Sunan Abi Dawud ya kawo na wata mata da ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, wanda Sheikh Albani ya inganta shi. Kuma ita ma tana cikin azwajan. Kasa wani abin tausayin yadda ki zuciyarka kawai sai ka ji hawaye yana zuba. Saurayi ne malam, aka yi soyayya, aka buga soyayya, aka yi hotunan kafin aure, aka yi hotunan bayan aure, aka buga walima, aka haɗu, aka yi ɗinki kala-kala, aka je aka yi jere, amarya ta tare, an ɗaura aure ta tare, an gama komai. Malam, an yi ƙunshi, an yi dilka, an yi halawa, an yi kurkur, an yi komai. Samari sun shirya shi, an yi hotuna, an yi komai malam. An ɗauke shi za a tafi wajen amarya sai hatsari ya mutu. Za a tafi ɗakin amarya malam, sai hatsari ya mutu. Malam, abin farin ciki sai ya juya. Da ana murna sai aka koma kuka. To ni da aka bugo ake mun fatawan, ni ma sai da ne hawaye. Hakar makalla na ji ana kuka, na ce me ya faru? Aka ce ango ne gashi an kai amarya, an gama biki, duk abin da ka suna na angwanci da gata an yi, an ɗauke shi za ta fi ɗakin amarya sai aka yi hatsari ya rasu. Yanzu ya matsayin wannan amaryar da ko tarewa ba a yi ba? Shin za ta yi takaba kuma za a ba ta gado? Na ce ƙwarai, ta ci gaba da zama a ɗakin amarcin nan sai ta yi wata 4 da kwana 10, domin azwajan Allah ya ce. Kaga ita ma ai mata ce ko, duk da ba a tare da ita ba, amma tana ƙarƙashin azwajan. Ka wannan ango abin tausayi ne aka ramaka. Amaryar ma ko? Angon ya fi abin tausayi aka ramaka. Tunda shi ai tafiya yi, ita ko da ta gama takaban nan sai ta samu wani sabon angon. Ta yiwa ma ta aure shi ta ji cewa ma ƙara ma shi da wancan ɗin ya yi gaba. To kun ga akwai abin tausayi dai a cikin duka biyun gaskiya, a tausaya angon nan, a tausaya amaryan nan. An gama komai, an gama angwanci, kuma sai ta yi wata 4 da kwana 10 nan. Ita ce abin da a cikin Sunan Abi Dawud ya kawo na wata mata da ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, wanda Sheikh Albani ya inganta shi. Kuma ita ma tana cikin azwajan. Kasa wani abin tausayin yadda ki zuciyarka kawai sai ka ji hawaye yana zuba. Saurayi ne malam, aka yi soyayya, aka buga soyayya, aka yi hotunan kafin aure, aka yi hotunan bayan aure, aka buga walima, aka haɗu, aka yi ɗinki kala-kala, aka je aka yi jere, amarya ta tare, an ɗaura aure ta tare, an gama komai. Malam, an yi ƙunshi, an yi dilka, an yi halawa, an yi kurkur, an yi komai. Samari sun shirya shi, an yi hotuna, an yi komai malam. An ɗauke shi za a tafi wajen amarya sai hatsari ya mutu. Za a tafi ɗakin amarya malam, sai hatsari ya mutu. Malam, abin farin ciki sai ya juya.
Da ana murna sai aka koma kuka. To ni da aka bugo ake mun fatawan, ni ma sai da ne hawaye. Hakar makalla na ji ana kuka, na ce me ya faru? Aka ce ango ne gashi an kai amarya, an gama biki, duk abin da ka suna na angwanci da gata an yi, an ɗauke shi za ta fi ɗakin amarya, sai aka yi hatsari ya rasu. Yanzu ya matsayin wannan amaryar da ko tarewa ba a yi ba? Shin za ta yi takaba kuma za a ba ta gado? Na ce ƙwarai, ta ci gaba da zama a ɗakin amarcin nan sai ta yi wata 4 da kwana 10, domin azwajan Allah ya ce. Kaga ita ma ai mata ce ko? Duk da ba a tare da ita ba, amma tana ƙarƙashin azwajan. Ka wannan ango abin tausayi ne aka ramaka. Amaryan ma ko? Angon ya fi abin tausayi aka ramaka. Tunda shi ai tafiya yi, ita ko da ta gama takaban nan sai ta samu wani sabon angon. Ta yiwa ma ta aure shi ta ji cewa ma ƙara ma shi da wancan ɗin ya yi gaba. To kun ga akwai abin tausayi dai a cikin duka biyun gaskiya, a tausaya angon nan, a tausaya amaryan nan. An gama komai, an gama angwanci, kuma sai ta yi wata 4 da kwana 10 nan. Ita ce abin da a cikin Sunan Abi Dawud ya kawo na wata mata da ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, wanda Sheikh Albani ya inganta shi. Kuma ita ma tana cikin azwajan. Kasa wani abin tausayin yadda ki zuciyarka kawai sai ka ji hawaye yana zuba. Saurayi ne malam, aka yi soyayya, aka buga soyayya, aka yi hotunan kafin aure, aka yi hotunan bayan aure, aka buga walima, aka haɗu, aka yi ɗinki kala-kala, aka je aka yi jere, amarya ta tare, an ɗaura aure ta tare, an gama komai malam, an yi ƙunshi, an yi dilka, an yi halawa, an yi kurkur, an yi komai, samari sun shirya shi, an yi hotuna, an yi komai malam, an ɗauke shi za a tafi wajen amarya sai hatsari ya mutu. Za a tafi ɗakin amarya malam sai hatsari ya mutu. Malam abin farin ciki sai ya juya. Da ana murna sai aka koma kuka. To ni da aka bugo ake mun fatawan, ni ma sai da ne hawaye. Hakar makalla na ji ana kuka, na ce me ya faru? Aka ce ango ne gashi an kai amarya, an gama biki, duk abin da ka suna na angwanci da gata an yi, an ɗauke shi za ta fi ɗakin amarya sai aka yi hatsari ya rasu. Yanzu ya matsayin wannan amaryar da ko tarewa ba a yi ba? Shin za ta yi takaba kuma za a ba ta gado? Na ce ƙwarai, ta ci gaba da zama a ɗakin amarcin nan sai ta yi wata 4 da kwana 10, domin azwajan Allah ya ce. Kaga ita ma ai mata ce ko? Duk da ba a tare da ita ba, amma tana ƙarƙashin azwajan. Ka wannan ango abin tausayi ne aka ramaka. Amaryan ma ko? Angon ya fi abin tausayi aka ramaka. Tunda shi ai tafiya yi, ita ko da ta gama takaban nan sai ta samu wani sabon angon. Ta yiwa ma ta aure shi ta ji cewa ma ƙara ma shi da wancan ɗin ya yi gaba. To kun ga akwai abin tausayi dai a cikin duka biyun gaskiya, a tausaya angon nan, a tausaya amaryan nan. An gama komai, an gama angwanci, kuma sai ta yi wata 4 da kwana 10 nan. Ita ce abin da a cikin Sunan Abi Dawud ya kawo na wata mata da ruwayan Abdullahi dan Mas'ud, wanda Sheikh Albani ya inganta shi. Kuma ita ma tana cikin azwajan. Kasa wani abin tausayin yadda ki zuciyarka kawai sai ka ji hawaye yana zuba. Saurayi ne malam, aka yi soyayya, aka buga soyayya, aka yi hotunan kafin aure, aka yi hotunan bayan aure, aka buga walima, aka haɗu, aka yi ɗinki kala-kala, aka je aka yi jere, amarya ta tare, an ɗaura aure ta tare, an gama komai malam, an yi ƙunshi, an yi dilka, an yi halawa, an yi kurkur, an yi komai, samari sun shirya shi, an yi hotuna, an yi komai malam, an ɗauke shi za a tafi wajen amarya sai hatsari ya mutu. Za a tafi ɗakin amarya malam sai hatsari ya mutu. Malam abin farin ciki sai ya juya. Da ana murna sai aka koma kuka. To ni da aka bugo ake mun fatawan, ni ma sai da ne hawaye. Hakar makalla na ji ana kuka, na ce me ya faru? Aka ce ango ne gashi an kai amarya, an gama biki, duk abin da ka suna na angwanci da gata an yi, an ɗauke shi za ta fi ɗakin amarya sai aka yi hatsari ya rasu. Yanzu ya matsayin wannan amaryar da ko tarewa ba a yi ba? Shin za ta yi takaba kuma za a ba ta gado? Na ce ƙwarai, ta ci gaba da zama a ɗakin amarcin nan sai ta yi wata 4 da kwana 10, domin azwajan Allah ya ce. Kaga ita ma ai mata ce ko? Duk da ba a tare da ita ba, amma tana ƙarƙashin azwajan.
Wannan ango abin tausayi ne aka ramaka. Amaryar mako? Angon ya fi abin tausayi aka ramaka. Tunda shi ai tafiya yi, ita ko da ta gama takaban nan sai ta samu wani sabon angon. Ta yiwa ma ta aure shi ta ji cewa ma ƙara ma shi da wancan ɗin ya yi gaba. To kun ga akwai abin tausayi dai a cikin duka biyun gaskiya, a tausaya angon nan, a tausaya amaryan nan. An gama komai, an gama angwanci, kuma sai ta yi wata 4 da kwana 10 nan. Ita ce abin da a cikin Sunan Abi Dawud ya kawo na wata mata da ruwayan Abdullahi dan Mas'ud wanda Sheikh Albani ya inganta shi. Kuma ita ma tana cikin azwajan.